Wasallam. Babu ina wani maji daɗin Allah wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi a wannan mazauni. Kowa zai gane wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. A zo shiga aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Shehu shiga, Shehu ya ce ya Rasulullahi yan faila. Jama'a mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shehu ya ce duk wanda annan sai ya shiga aljanna sannan ya shiga. Allahu akbar. To jama'a, yanda aka haɗu ɗin nan, mu dawwama cikin ladabi, mu sani shugabanninmu na nan a zaune a wannan wuri, mu zauna, mu natsu, mu yi ladabi, mu mai da hankali, mu yi biyayya, mu nuna ma baƙinmu da suka zo daga ƙasashe kamar Najeriya, Nijar, Senegal, Kamaru, Burkina Faso da duk sauran ƙasashen da ke kewaye da mu, mu nuna musu cewa 'yan Najeriya masu ladabi ne, almajiran Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu masu biyayya ne, masoyan Shehu da ke Najeriya masu tsari ne. 'Yan uwa da suka taru a wannan wuri sun san 'yanci da mutunci na masoya da 'ya'yan Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Da wannan muke maraba da isowar 'ya'yan Shehu. Wannan aiki da suke yi shine aikin da Shehu ke yi, inda yake cewa alautul bihar zakhirati wa innani alautul qura wal musna bal.
It is my singular honor and pleasure to announce the presence of His Excellency, the Executive Governor, His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Honorable Dr. Bello Muhammad MON, Matawalle Maradun, to this 36th National Maulud of Sheikh Ibrahim Inyas being performed in Zamfara State as funded by His Excellency, and His Excellency is accompanied by his cabinet members, great men and women in his government, taking into cognizance of his body language that he is committed to making sure that this event will become a successful one. Muna sanar da duk wanda suke cikin filin nan su jaye, kuma wannan wuri da ake sama, duk wanda ba aikin jarida yake ba, ba aikin yada labarai yake ba, to Allah ya sauka ƙasa.
في هذه المنطقة المباركة نرحب بحاكم ولاية زنفرة الدكتور الحاج بلو متولى برادون، شتيم دولة عثمانية، شتيم الدولة العثمانية التي كان مقرها في بيت الشيخ عثمان بن فوديو. ولا ننسى أن وكيل أمير المؤمنين ممثله موجود هنا، وكذلك خليفة الشيخ إبراهيم إنياس الشيخ محمد الماحي وجميع من معه ومن لف لفه من أبناء الشيخ إبراهيم، وكذلك خليفة الشيخ في نيجيريا الأمير محمد السنوسي والثاني، وكذلك جميع الوزراء والنواب والأمراء، خاصة أمير مدينة غوسو وثلاثة مفرة وقور النمودة وموريكي وكوتركوشي وسكرتير ولاية زنفرة وخليفة الشيخ بلار بجيغا وخليفة الشيخ آشا وجميع من كان هنا، كل باسمه وعينه. نرحب بكم جميعا. والآن إن شاء الله سوف تبدأ الجلسة مباشرة بحول الله وقوته.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa kullu abidin awwa. A sakamakon isowar mai girma gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dr. Muhammad Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shatiman Daular Usmaniya, Bardan ƙasa Hausa, yanzu nan za mu fara wannan taro insha Allah. Muna maraba da mai girma gwamna da dukkanin 'yan majalisarsa da masu martaba sarakuna da masu girma kwamishinona da dukkanin jami'anmu da ke wannan waje. Muna roƙon a yi lafiya a tashi lafiya. Za mu fara buɗe wannan zama da addu'a domin so mu gabatar da wannan maulidi gadan-gadan, inda aka gayyato ga khalifa nan daga jamhuriyar Nijar, shine Sheikh Muhammad Sirajo, khalifan Sheikh Muhammad Kauran Asha daga jamhuriyar Nijar, zai jagorance mu domin gabatar da addu'a don buɗe wannan mazauni na wannan maulidi. Your Excellency, wannan shine karo na 36 da ake maulidin Annabi a halifan Shehu Balarabe Jiga kenan, Alhaji Sheikh Muhammad Bawa zai gabatar da addu'a buɗewa a wannan mazauni.
Sheikh Muhammad Halifa na Sheikh Muhammad Balarabe Jega, ya ilahi, ga yana hawa domin buɗewa da addu'a. Allah ya ƙara wa Khalifa lafiya, Sheikh Muhammad Bawa. Akramakallah, a gabato, bismillah.
فإنك خير الناس من خير أمة إلى خير مولاك دعوت مؤمما النبي محمد.
No, I don't have.
سر الأكبر يا عين المراد ويا غوث العباد صراط الحق يؤانيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. صلوا على نبي الكريم. اللهم صل على سيدنا. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya kaddari taruwar mu a nan wajen mauludi na ƙasa baki ɗaya. Ya Allah, muna gode maka da ka ba mu ikon zokowa nan. Ya Allah, ya kaddari wannan taro da za a yi, a yi shi lafiya, a ƙare shi lafiya, kuma kowa ya koma gidansu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara ma shugabanninmu lafiya, ka ƙara ba su dauriya na kodar da ayyukansu. Ya Allah, muna roƙonka wannan Halifar Shehu Mafi, Grand Kadi na Afirka baki ɗaya, da ya zo tun daga Senegal saboda ya zo wannan wuri. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara wa Matawallen Maradun, shi ma da ya shirya wannan abu. Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ƙara tabbatar da alheri gare shi.
So that's why they disturb us. So that's why they leave that place. Yes, because they will not cross there. That's why they
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Buɗe taro da addu'a kenan daga khalifofi baki ɗaya, kamar yadda muka gani an gabatar daga khalifa biyu, khalifan Shehu Balarabe Jega da khalifan Shehin Ƙaura Asha. Da wannan kuma za mu gabatar da walin Gusau, Khalifa Attahir Shehu Bello, wanda shine ciyaman na LOC da shirya wannan taro, sai ya iso domin ya gabatar da jawabin maraba da baki. Sadatuna al'aiza, sadatuna al'aiza, الذي جرى هو افتتاح المجلس بالدعاء من خليفة الشيخ بلاربي جيغا وخليفة الشيخ محمد قورة آشا، اجتمعوا هنا ليقدموا الدعوة. والآن معنا والي غوسو خليفة محمد الطاهر بلو ليقدم الترحيب الحاضرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون،
Hankali da Allah, ka danne min mic.
Your Excellency, the Executive Governor of the State, Alhaji Bello Muhammad Matawalle, Shattiman Daular Usmaniyya, Mai Martaba, babban Halifa na Tijjaniya na duniya, Sheikh Muhammad Mahi, Khalifan Najeriya, Alhaji Muhammad Sanusi na biyu, Sarkin Kano na 14, manyan shehanai daga kowace ƙasa da suka halarci, da suke a wannan wuri, sarakuna na musulunci na Zamfara, kwamishinoni da 'yan majalisun jiha da manyan shehannai da sauran 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana mai albarka, muka haɗu a wannan wuri mai albarka saboda nuna farin cikin mu da zagayowar haihuwar Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Muna godiya ga duk wanda ya halarci wannan wuri, musamman Uwayen tafiya, babban Halifar Shehu Ibrahim, Sheikh Muhammad Mahi da Alhaji Muhammad Sanusi, Sarkin Kano na 14, muna murna da halartar su wannan wuri. Da sauran 'yan uwa manya, maza da mata wanda suka halarci wannan wuri, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin shugaban kwamitin shirya wannan maulidi kenan a jihar Zamfara, Khalifa Tahiru Muhammad Bello, da jawabin shi na maraba da baki. Abu na gaba shine gabatar da takaitaccen jawabi cikin minti 2 kacal, wanda shugaba mai girma, shugaban Majma'u Ahbabi Sheikh na ƙasa, a Sheikh Tahiru Abubakar Kurmi zai gabatar. Now a remarks to be delivered by the national chairman of Majma'u Ahbab Sheikh, Sheikh Tahiru Abubakar Kurmi.
رئيس مجمع أحباب الشيخ يتقدم هنا ليقدم كلاما موجزا. بالله أيها الإخوة، نلاحظ الوقت من حيث الأوضاع، ينبغي أن تنتشر هذه الجلسة مبكرة، والوقت ضيق جدا. ننتظر سماحة رئيس مجمع أحباب الشيخ، تلك المنظمة التي تهيئ هذه الجلسة منذ سنوات، وهو الخليفة الشيخ طاهر أبو بكر كرمي. يتقدم فليأتي مشكورا مأجورا ليقدم هذا.
Yau babu taro na musulunci kamar tasadu in banda taro na arfadu cikin duniya. La ilaha illallah, barhama sirri.
يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Muhammadu Bello Matawalle, da dukkan kabinet na wannan gwamnati, tunda an ce ba lokaci, an mintuna 2, ni da nake neman wajen awa 2. Mai girma mai daraja halifanmu, Sarkin Kano na 14, Khalifa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu na uku. Sannan kuma wakilin gwamnan jihar Sokoto, mataimakin gwamnan jihar Sokoto da iyalansa da suka zo, da sauran sarakunanmu, emiyoyi, shugabannin kasusuwansa da sauran muhimman jama'a baki ɗaya, saboda ba lokaci, da sauran muƙaddaman ɗariƙar Tijjaniya, shehanai da halifofi da muridai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tun da ba lokaci ne, ba abin da zan ce, duk abin da za a ce an ce. Abin da zan ce, alhamdulillah, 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 alhamdulillah rabbil alamina. Waɗanda ba su sani ba, wannan shi ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Duk wanda ya zo nan, in baka san Shehu ba, dole ka san waye Shehu Ibrahim. Duk duniya nan ba wanda zai tara jama'a haka a cikin wannan ƙungurmin daji a mai da shi birni sai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Don haka jama'a, muna godiya. Mutane da yawa ma ba su yarda wannan abu zai yiwu ba a nan, saboda sati ɗaya biyu da ya wuce an gaya nan yake sannan a goma, sannan kuma ga yanda abu ya zama yanzu, kana shigo wannan kai ka ce wannan aiki an daɗe ana yin shi. A nan ina roƙon Halifar Shehu Ibrahim Inyas, Alhalifa Muhammadu Mahi bin Shehu Ibrahim Inyas, ya yi mana lamana wannan wurin, a yi ginin filin jirgin saman nan ya ƙarasa cikin shekara ɗaya. A yi mana lamana akan haka.
Don ya zama tunawa da taron da aka yi na wanda ya cancanci a yi taro don shi. Sannan kuma yana sanar da jama'a bana maulidi Zamfara kamar yadda muka aje, insha Allah in Allah ya kai mu baɗi lafiya, Kabi, jihar Kebbi, 2023, insha Allah, insha Allah. Kamar yadda muka saba cikin Rajab, yadda aka saba cikin Rajab, sannan baɗi don haka muna godiya daga dukkan waɗanda suka halarta, maza da mata, yara da manya, na nesa da na kusa. Kamar yadda muke godiya ga mai girma gwamna irin ƙoƙarin da ya bayar, da kuma ya godiya ga mataimakin gwamna wanda kullum sai mun zo nan da shi da maraice ya duba yadda aiki ke tafiya. Allah ya saka masa da alheri. Muna godiya ga dukkan kwamitoci tun daga main kwamiti da muke ciki na shirye-shiryen maulidin da sauran kwamitoci baki ɗaya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Mun sani kun yi ne don Allah, don son ku da Shehu Ibrahim, amma an ce man lam yashkuru nasa la yashkuru Allah. Shukran, jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, mai girma ciyaman na ƙasa kenan na Majmu'a Babu Sheikh Ibrahim, Sheikh Tahir Abubakar Gurmi ya gabatar da jawabin buɗewa. Yanzu za a gabatar da naɗin Khalifa Muhammad Sanusi, wato Khalifan Tijjaniya na uku kuma sarkin Kano na 14, mai martaba Sarki Sanusi, wanda Maulana Khalifa Sheikh Muhammad Mahi zai tabbatar mai da wannan matsayi na Khalifan Shehu Ibrahim a Najeriya a daidai wannan lokaci. Kuma a daidai wannan lokacin ne bayan gabatar da naɗa shi zai yi jawabin shi da kuma gabatar da kyautar da za a yi.
Da Allah kowa ya zauna inda yake. Za a yi naɗi a can. Magana na hannun shugabanni masu girma wanda za su yi wannan naɗi. Al'ana ta'udu al-kalima ila al-hakim wal amir wa khalifatu shaykh radiyallahu anhu.
Kamar yadda aka ji, a yi naɗin Halifa hudu, Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, wanda za a naɗa a halin yanzu kamar shirye. Ai Ibrahim.
Har yanzu dai ana nan ana shirye-shiryen wannan aski na sarauta. Kamar yadda muka sani, an naɗa Khalifa Sanusi matsayin Khalifan Tijaniya, Khalifan Shehu Ibrahim a Najeriya, shine ake gyara wannan abu. Lasfikan na nan wurin ku. Naɗin ne yake gudana a yanzu, kuma bayan naɗin kai tsaye za mu ji jawabi. Bayan naɗawa kai tsaye za mu ji jawabi ne daga shi khalifa wanda za a yi naɗi. Wannan naɗi jama'a ba yanzu ake yin shi ba, an riga an naɗa, an ayyana, an ba da takarda. Duk ɗan ɗariƙar Tijaniya a Najeriya wanda yake jagoran shi shine Khalifa Sunusi Naɗi da suna da ayyanawa ta ɗiyan Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu shine khalifan Shehu Ibrahim a Najeriya, wanda aka naɗa khalifa na farko shine kakan shi Khalifa Sanusi na ɗaya, na biyu shine Alhaji Isaac Rabi'u, na uku shine Khalifa Muhammadu Sanusi, sarkin Kano na 14. Jama'a mu ce Allahu Akbar.
Yanzu za a gudanar da wannan naɗi na Halifan Tijjaniya kuma mai martaba Kano na 10.
A waya suna da batir su sun ce za a yi kuma ce. Wanda ke nan sun tare lasifikan ne ba ta kawowa, a rage tsawo a jaye wireless na mic ne sai sun duka sa abin zai kawo nan.
Kamar yadda aka ga yanzu, daraja gwamnan jihar Zamfara ne yake ƙoƙari ga halifan Mahi Ibrahim Inyas wanda ya
Jama'a, naɗi dai na ci gaba da gudana. Muna kira da mutanen da ke nan su jaye, su jaye da mic zai magana, su ba da hanya mic ya
cika ki zai zo jawabin sa, amma muna roƙon da Allah jami'an tsaro a taimaka kada a bari a hau babban rumfa domin a cika ta kayan mai martaba sarki da shi kan shi a halifar Tijjaniya ta duniya Sheikh Muhammad Ibrahim ya za su hawo domin gabatar da jawabai guda biyu kamar da za a yi yanzu. Jama'a, da Allah muna roƙon a yi masa haya domin su taso da jawabai a cikin wannan lokaci kamar. Okay, bismillah. Ta kamar yadda aka gani yanzu ga mai martaba sarkin Kano na 14 kuma halifan Tijjaniya ta Najeriya Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu zai hau domin abubuwa guda biyu. Na farko ya gabatar da jawabinsa kuma ya kaddamar da wannan littafi a cikin kankanin lokaci kamar da aka tsara shi. Sai dai muna roƙon jami'an tsaro da Allah a taimaka a ba da haɗin kai idan shugabanni sun hau to a tsaya haka nan ba sai sauran jama'a sun hau ba. Muna roƙon da Allah a yi wannan. Ta yanzu jawabi zai gabatar insha Allah. Allah ya zama da sarki, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نظرا لضيق الوقت سوف يكون خطابي موجزا، فأبدأ بتقديم الشكر الجزيل لسيد الخليفة محمد ماهي ابن شيخنا إبراهيم نياس رضي الله عنه على هذا التعيين وهذه الأمانة التي حملت إياها. قد سبقني جدي وسميي الخليفة الأمير محمد السنوسي الأول الذي كان خليفة الأول لمولانا الشيخ إبراهيم، ثم جاء بعده المرحوم الشيخ الخليفة إسحاق رابع الكنوي الذي قدم جهده وعمل ما يعمل، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمهما ويرحم إلى أسلافنا جميعا. هذه الفيضة في نيجيريا يعد أفرادها أكثر من 50 مليون نفر، وهذا أمر لا بد من أن نشكر الله سبحانه وتعالى عليه، نظرا إلى أن هذه الحركة قامت عندما جاء مولانا الشيخ إبراهيم نياس إلى نيجيريا في السنة 1937 إجابة لدعوة قدمها له جدنا الأمير عبد الله بايرو عندما التقيا في مكة المكرمة. والذي أمامنا والواجب علينا أن نسعى في توحيد الكلمة وتوحيد الصفوف حتى ننجح وحتى يحصل هذه الطائفة ما كان ينبغي أن تحصده من العمل، وأن يكون وزننا في هذا البلد سياسيا واقتصاديا وإداريا موافقا لعددنا وللجهد الذي نقوم به في تقديم هذا البلد. ولا ننسى بإكثار الدعاء، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرد إلى بلدنا أمنها وسلامها ورزقها، وأن يهدي الحكام والأمراء والعلماء إلى ما يحب ويرضى. وكما قلنا سوف يكون هذا الخطاب موجزا نظرا إلى ضيق الوقت وإلى أن هناك من سافر من مكان بعيد وهو يرجع اليوم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jawabi kenan
Mai girma gwamna,
Tijjaniya na ƙasar nan Najeriya,
mai girma mataimakin gwamnan jihar Sokoto da mataimakin gwamnan jihar Zamfara,
Kano, wanda ya gabatar da
manya-manyan ma'aikatan gwamnati, mai girma wazirin Sokoto wanda ya zo wakiltar mai alfarma sarkin musulmi,
su fahimci abinda
masu martaba sarakuna,
ke bayani.
Sarkin Katsinan Gusau da sauran sarakunan wannan jiha, khalifofinmu da shehunnai da muƙaddamai da muridai da masoyan shehu da suka haɗu a nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bayani ya gabata, wannan jawabi insha Allah zai zama takaitacce duba da kurewar lokaci da kuma cewa akwai mutane da suka zo daga nesa kuma za su koma. Muna farawa da godewa Allah, sannan godewa maulanmu Khalifa shugaban ɗariƙar Tijjaniya na duniya gaba ɗaya, maulanmu Sheikh Muhammadu Mahi, ɗan maulanmu Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu, akan wannan tabbatarwa da aka yi da naɗi da aka yi a yau na wannan halifanci. Wannan ɗariƙa muna lissafi cewa Adadinmu a ƙasar nan ya haura mutum miliyan 50. Abin da yake gabanmu, kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, shine a ci gaba da riko da koyarwar Maulana Sheikh Ahmad Tijjani da Sheikh Ibrahim, shine riko da zahirin shari'a da baɗininta. Sannan mu haɗa kanmu, mu haɗa kalmanmu, mu haɗu waje ɗaya yadda wannan yawan zai mana amfani, kuma za mu ga ci gaba ta fannin tattalin arziki, ta fannin siyasa, ta fannin ilimi, wanda zai taimaka wa ƙasar nan a ci gaba. Haka muna kira ga 'yan uwa da kada a manta a ci gaba da addu'a, Allah ya dawo da wannan ƙasar da wannan jihar da ƙasarmu gabaki ɗaya da ƙasashen musulunci kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya riko da shugabanninmu, hannun shugabanninmu, da shugaban ƙasa da gwamnoni da ciyamomi da sarakuna. Allah ya shirye su zuwa abin da zai zama alkhairi ga al'umma gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Muna tunawa 'yan uwa cewa shugabanci a ƙasa yana da muhimmanci. A ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa shugabanni na gari. Sannan kowa ya je ya yanki katin zaɓe. Idan ka yi addu'a, ka je ranar zaɓe ka jefa wa wanda kake gani zai dace da ƙasar nan, zai dace da jiharka. Kuma ka tuna umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, a zaɓi wanda zai iya aiki da wanda yake da amana. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Ba za mu tsawaita bayani ba, khairul kalami ma qalla wa dal. Muna fatan Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Shehunanmu, malamanmu, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, sauran halifofi, sauran shehunai, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya kare su, Allah ya haɗa kawukanmu, Allah ya ba mu ikon ci gaba da ya musu biyayya, ya ba su ikon ci gaba da aiki saboda ɗariƙa. Allah ya ba mu da su da mu gaba ɗaya gamawa lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah, kafin komawa mai martaba sarki ƙungiyar mu na jama'a.
A kafin ya wuce, shugaban Majma'u Sheikh Ɗahiru Abubakar Kurmi zai gabatar da wannan kyauta zuwa ga mai martaba sarki.
Gabatar da wannan award zuwa ga wanda ya cancanci da a bashi award. Mu kuma ƙara tabbatar ma duniya da cewa mu muna tare da Shehu Ibrahim. Duk abin da Shehu Ibrahim ya yi, mun yarda da shi. Duk abin da ɗan Shehu Ibrahim ya yi, mun yarda da shi. Muna tare da shi ƙalban wa ɗaliban wa amalan. Don haka za mu fara ba wannan naɗi da Maulanmu Halifa Shehu ya yi wa halifan mu na ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, ya zama mace maula ahbabu Shehu ce ta fara ba da kyautar ban girma ga wannan gwarzon halifa namu.
A'a, ka tare. Yawa, okay.
كفانا أبو إسحاق برهام شيخ فايني أبي إسحاق عين محمد.
Allahu akbar.
To alhamdulillah, karramawa kenan daga ƙungiyar Majmu'a Babu Sheikh ta Najeriya daga cikin jagorancin shugaba na ƙasa a Sheikh Tahir Abubakar Kurmi.
Ina littafi, ina littafi?
Akwai littafi da za a bayar da
Ta gashi.
a karramawa kenan da aka baiwa khalifa, a khalifan Tijjaniya na uku a Najeriya kuma sarkin Kano na 14, Sarki Muhammadu Sanusi. Allah ya kara wa sarki lafiya. Mai martaba sarki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda aka yi bayani jiya a wajen taron rufe makon Shehu, akwai littafi wanda ɗan uwanmu haziki a wannan jiha, Zawiyar Shehu Muhammad Balarabe Gusau ya rubuta akan Maulana a Sheikh Ibrahim Inyass, jikan Shehu Muhammad Balarabe ne, ya rubuta littafi mai suna a Sheikh Ibrahim Al-Kaulakhi Khatiban. Wannan littafi ne mai amfani wanda ya ƙunshi abubuwa na tarihin shehi da koyarwarsa da hudubobinsa, wanda muna kira ga muridai da almajirai da muƙaddamai da halifofi gaba ɗaya a yi ƙoƙari a mallake shi. Duk da ba ƙaddamarwa ce a nan ta kuɗi ba, kuma ba za mu kira mutane mu ce a kawo kuɗi ba, ina so na sanar saboda ƙarfafa masa gwiwa cewa ni waɗanda aka kawo min hadiyya guda 10 na saye su akan naira miliyan 1. Kuma duk wanda zai taimaka fi sabilillahi wajen ƙara bugawa da yaɗawa, muna kira a gare shi ya taimaka. Amma muhimmin abu shine wannan an yi amfani da maulidin nan na Shehu ba don tara kuɗi ba, an yi amfani da shi don girmama Shehu da kuma girmama wannan gida. Kuma muna fata duk sanda aka yi taron maulidi za a samu irin wannan abun da za a kaddamar, ko littafi ko makaranta ko jami'a ko asibiti. Duk garin da muka je ya kamata in an ce za a yi maulidi a shirya wani abu irin wannan mai muhimmanci, wanda idan Maulana Halifa ya taso daga Senegal ya zo zai yi ya san cewa wannan al'umma tana yi wa kanta abubuwa. Muna gode wa gwamna, muna gode wa sarakuna, muna gode wa gwamnan Sokoto da duk waɗanda suka karɓi tarbar baki. Muna fatan Allah sa a yi lafiya a gama lafiya, Allah ya ba mu albarkar Shehu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ta kamar da aka ji, mai martaba sarki kuma halifan Najeriya gaba ɗaya, Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, ya yi jawabinsa kuma ya ƙaddamar da wannan littafi da naira miliyan 1. Allah ya saka mashi da alheri. Gashi nan yana gaisa da al'ummar musulmi mabiya ɗariƙar Tijjaniya ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan dandali, wanda da ya sauka za mu kira a Grand Halifa, Halifa Sheikh Muhammad Mahi Inyas, Ibrahim Inyas, shi zai taso yanzu domin al'umma su gan shi ya gaisa da su, daga bisani kuma ya gabatar da jawabinsa. Ta sai a yi sarari da Allah ba mai martaba sarki dama, idan ya gama kala da kammala gaisa da jama'a zai sauka, daga bisani shugabanmu na duniya gaba ɗaya zai taso domin ya gabatar da jawabinsa wannan bagire.
Halifan Sheikh Tijjani a Najeriya, Halifa Muhammadu Sanusi ke ne kammala jawabin shi, zai koma a mazaunin shi kamun jin abu na gaba kamar yadda abokin gabatarwa ya gabatar a wannan wuri. Wannan taro na ɗaliban Shehu, mabiya Shehu, masoya manzon Allah, masoya Allah, ya tabbata cewa wannan zuwa a wannan jiha tamu ta Zamfara ya yi daɗi ƙwarai da gaske, kuma komai ya yi armashi. Mun gode wa Allah, muna fatar sanadiyar wannan Allah ya yi mana dukkanin musiba da baƙin ciki da damuwa da rashin tsaro da ake fama da shi a wannan yanki namu na arewacin Najeriya da Najeriya da Afirka da duniyar musulmi gabaki ɗaya. Kamar yadda aka ji shugaba Halifa ya maganta cewa kamar yadda a da ake gabatar da maulidin shi kawai a haɗu a ga a ga 'yan uwa a yi soyayya saboda Allah, a ga idon juna, aka ƙara da gabatar da makon Shehu domin a san hidimar Shehu a ilimi, hidimar Shehu a tauhidi, hidimar Shehu a ya ƙara ba da shawarwarin cewa bayan makon Shehu za a fara ƙaddamar da abu ayyuka na musamman idan Allah ya yarda.
To, abu na gaba, kamar da tsarin shi ya gabatar, za a gayyaci ubanmu Grand Halifa na duniya gaba ɗaya, Sheikh Muhammad Mahi Ibrahim Inyas, domin ya rarrabe wa ta'ala ahun, domin ya taso ya gabatar da jawabinsa wannan bagire.
La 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 ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Da Allah muna roƙon jama'a da Allah su rage.
Da Allah kowa ya sauka. Da Allah kowa ya sauka. Da Allah kowa ya sauka, a rage. Da Allah ya sauka. Muna neman don Allah jama'a, musamman 'yan kwamiti, su taimaka mana kowa ya sauka daga nan don Allah. Ruhun nan ba wani girma gare ta ba. Muna roƙon don Allah a bada goyon baya da haɗin kai, don Allah kowa ya sauka.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Annabi Muhammad Rasulullah. Allah, la ilaha illallah, Allah. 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 Ya Allah, la ilaha illallah, Allah. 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 La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ɗan daga muna. Jama'a, da Allah a zazzauna. Da Allah a zauna. Shugaban jama'a, da
Don Allah ku zauna, ku zauna, Ku zauna don Allah.
Allah, ku zauna, ku zauna.
Yawan girman Allah ya zauna, ku zauna kawai. Yawwa, don Allah mu zauna cikin ladabi. Mu zauna cikin ladabi, ɗan jarida kawai muke son su gani, saboda su ɗauka.
Yawwa, to su
Kowa ya zauna ya ladabi, mu tsaya kan mu su adam ya bata mana aikin. Ga shugabanmu na duniya da lahira, Maulana Shehu Mahi ɗan Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Saboda haka ku saurari abin da zai gaya mana na jawabi cikin girmamawa da karramawa. Kowa ya zauna ya ladabi.
Call this man, call him. No, no, this man, this man, this man.
Look. TV, you sit back.
Don Allah, don Annabi, mutanen mu wasu su rage wurin nan, podium ɗin nan bai ɗaukar mutane da yawa. Don Allah mu rage.